Ramadan, wanda yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa muna kwanaki na 5 a shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da sha nawa? Ya daidai da sha nawa date? Ya yi daidai da 15 ga watan March shekara ta 2024 miladiyan Annabi Isa, idan haka ya inganta. ‘Yan uwana mata, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa za mu duba wasu matsala ne wanda na san ya dame ni, ya dame ku. Wannan matsala shine tasirin zunubai a rayuwarmu na yau da kullum, wanda ya ja mana matsalolin da muke ciki yau. Tasirin zunubai a rayuwarmu na yau da kullum wanda ya ja mana matsalolin da muke ciki a yau. Muna ganewa? Cikin halin da muke ciki yau, idan za mu duba mu gani a halin da Allah ya sa muka wayi gari a ciki yau, mu duba mu gani. Ta rayuwa ta yi tsada, ‘ya'yanmu sun lalace, muna da masu sara suka, muna da ɓarayi, yaranmu da mu karan kanmu mata sun zama mazinata, maza ba sa iya ɗaukar nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu, 419, Boko Haram, kidnapping, bandits, dukkan wani abin da aka sani na ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riya, duka ya addaba al'umma. Wanda wannan ba kya tunanin ke a ɗan abu ɗaya zuwa biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora miki akan kina ganin wannan abun bai kai yayi tasiri ga halin da kike ciki a yau ba. Mu waye gari abubuwa da dama da ya kamata mu gyara ba ma gyarawa. Kina ganin kaman ke ba kya cikin wanda ya kamata ki gyara, ko kuma ke ba kya cikin wanda ya kamata a ce kina cikin matsala. Matsaloli da dama suna faruwa wanda mun ƙi mu gyara, mun ƙi mu sassauta, mun ƙi mu yadda cewa mu ma muna da laifi. Abin da muka tashi ne sai mu ɗauka mu dangana shi da wa? Da malamai, mu dangana shi da masu kuɗi, mu dangana shi da attajirai, mu dangana shi da masu mulki. Muna ganin cewa mu ɗin nan ba mu da laifi, wayanda muke ƙasa. Wanda yau idan muka duba cikin ƙananan laifuffuka wanda mu ma karan kanmu muke yi, ƙananan laifuffuka ya zama abubuwa wanda har karan kanmu mun sani cewa muna daga cikin hannu dumu-dumu. Menene hannu dumu-dumu? In ba mu misali guda ɗaya mu gane, ki gane kina ciki, ina ciki. Yara ne suke makaranta, a makarantar da suke cikin iko Allah da musu tsoronsa, yara suna makaranta, makarantar da suke, makarantar da waɗannan yaran suke, aka ce za a yi passport a makaranta, just passport na makaranta, passport da muka sani na makaranta, sai aka ce kuɗin passport ₦50. ₦50. Headmaster ya kira ya ce kuɗin passport ₦50. Da aka kira class teacher aka gaya masa, sai ya yi announcing ma yara a class cewa kuɗin passport ₦100. Muna ganewa? Yara da suka je gida su tashi faɗa wa iyayensu kuɗin passport, sai suka ce kuɗin passport, malamin su ya ce kuɗin passport ₦150. Muna gane wannan? Yara suka gaya wa mama, haka ne ko? Sai gaya wa mama, aka gaya mama, mama da ta tashi sai ta kara ₦100, sai ta ce yara sun zo maganan kuɗin passport, kuɗin passport ₦250. Ya shafi kowa ko bai shafi kowa ba? Ya shafi kowa ko bai shafi kowa ba? Mun waye gari ko in garin Allah ya waye, kulli yaumin idan garin Allah ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana kufu alaika haza, mu kiyaye ina? Mu kiyaye harshe. Mu kiyaye ina? Mu kiyaye harshe, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu kiyaye harshe. Haka ne ko ba haka ba ne? Cikin kiyaye harshen da ya kamata mu kiyaye da ba ma kiyaye harshe, a kowane garin Allah idan ya waye, gaban jikin ɗan adam 360, gaban jikin ɗan adam ɗin nan 360 kullum sai sun roƙi harshe. Kullum yaumin sai sun roƙi harshe. Akan me? Akan harshe ya taimake su, because shi ne yake aiwatar da final execution. Harshe shi yake aikata da final execution. Sai su roƙe shi ya taimake su kar ya aikata abin da ba shi ne ba. Sai su roƙi harshe. Yau mun waye gari mun zama masu ƙarya, halayyar mu ta canza, mun zama wani abu daban. Muna makabarta, a makabarta idan muka zauna a makabarta an je binne mutum ne, wanda da gawa idan mutum ya ga gawa a kafa, ina tuna da lokacin kafan gawa da na taba gani, farkon gawa da na taba gani, kafan gawa na gani an buɗe, sai da na yi sati 2 ban da lafiya. Kin goodwill sai da na yi ban da lafiya. Yanzu ana binne ɗan uwan mutum ne ko kawunsa na jininsa ake binnewa, amma yana sata a makabarta. Mu waye gari an zo wannan. A makabarta ne muke zaune a cikin halin da muke ciki, cikin makabarta yanzu za a je a tone gawa, A cire likafani a je za a yi aika-aika da shi. A nan bana mantawa, a wayannan ƙasashen Hausa da around Zamfara area nan, an yi labarin wani mutum lokacin da 'yan banga aka yi wani mitin da su 'yan banga suka ba da wani labarin wani mutum. Yana nan an dame su, za a je a binne gawa, nan da nan sai a cire likafani. Idan aka cire likafanin gawan, za a kwashe abubuwa a cikin gawa. Kullum in an je makabarta haka za a je a yi. Aka zo aka haɗu a gari aka yi addu'a, aka rasa wane ne yake wannan abun a makabarta, aka rasa wane ne yake wannan abun a cikin makabarta. Aka buga aka rawa, waye yake wannan abu makabarta. Aka nemo 'yan banga aka baza su a gari, aka ce a yi aiki. Aka zo wani lokaci 'yan banga suna zuwa makabarta su kwana a saman itatuwa da ake sa makabarta, haka za su kwana a wurin, suna zuwa suna gadi a wannan yanayin. Abin da ya faru shine, a kwana a tashi, bayan an yi wata 3, sai shi wannan mutumin ya ɗauka an manta. Sai ranar sai gashi a makabarta, ya je makabarta, yana zuwa makabarta ya yi tono, ya buga kabari da tsafi, kabari gawa ya fito saman kabari. Gawa na fitowa saman kabari ya fara kuncewa, sai ga shugaban 'yan banga ya sauko daga saman itace, ya sauko ya ce wani, ya buga ƙasa ya ɓata. Ranar dubunsa ta shiga ya kasa ɓatawa. Ya buga ya ɓata ya kasa, ya buga ya ɓata ya kasa. Ya ce wani, na san ka gane ni, ni ne Alhaji wani. Ya ce da kyau kuwa na gane ka. Takalminsa na saƙi, rigarsa na saƙi, jakarsa da ya zo na abu na saƙi, haka dai from head to toe. Sai ya ce zan ba wa yaranka miliyan 10, ka faɗa kai nawa zan baka. Ya ce masa idan ka bani miliyoyin duniya, da ni da kai za mu je inda wa'annan bayan Allah suka je. Amana aka ba mu, in Allah ya so da ka zan kai ka gaban su inda aka bani amana, haka yau zan kai ka inda ya kamata in kai ka. Wannan su ne mutanen mu. Aka je gidan shi, aka ɗauko shi, aka rako shi, ba roƙon duniyar bai yi ba, dubu ta cika. Aka kai shi, bayan an ɗauke shi an kai shi, dubawa ke da wuya, me za a gani? Kawai wannan bawan Allah kawai sai aka shiga gidan shi, kawai aka buɗe wani ɗaki, sai aka ga ƴar maƙota da ta kai shekara ana neman ta ba ganta ba. Ƴar maƙota gida dab da dab, gida dab da dab, sai ga ƴar maƙota an ganta, aka kira sunanta sai kuɗi. Ƴar maƙota wanda da shi ne ake neman ƴar maƙota da shi, ya ci amanan maƙota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jaruhu. Haka ne, duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya girmama baƙonsa, kuma ya addita ya girmama maƙocinsa. Haka ne? Now, muna ji jiya malam yana zaune yana gaya mana cewa akan zumunci, akan zumunci kawai cikin masifa da muke ciki, ki duba ki gani. Jiya an yi maganar sadar da zumunci, guda nawa kike sadarwa? Guda nawa kika sadar da zumunci? Duba zumunci da kike sadarwa, ke guda nawa kike sadarwa a zumunci? Abin da yasa na ce wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya girmama baƙonsa. Idan yau aka zo misali, idan aka zo ke karan kanki kin zo ne saboda kwaɗayi. Kin zo ne saboda kwaɗayi. Ba za ki je gidan talakawa ƴan uwanki ba sai masu kuɗi. Idan kin je masu kuɗin kuma ba ki da sisi, ki sai da kayanki, ki sai da wani abu dan neman abin duniya, ki sai abin da za ki kai musu, ki kai musu. Ki sai abin da za ki kai musu, ki kai musu saboda me? Saboda neman abin duniya, haka za ki siya ki kai musu. Dan a ce kin musu, haka za ki je. Ran da kika je ba a baki ba sai ya zama damuwa. Yau ki je, gobe ki zo, jibi ki zo, gata ki zo, sai ki ga an washe ki. Ki je gidansu, abin da suka ajiye ki fara wawura, kina sata ki zuba a jakanki. Ki kai. Ba wannan ba, ordinary biki na walima wanda za mu je mu, ana raba abinci, da mutuncinki da kima ki sai akan kin sata kin sa a ƙarƙashin gado ko kin sa kayan ki. Abincin da mutane za su ci kin sata kin sa kayan, kin ɗauka wannan ba zai tasiri a rayuwarki ba? Kin ɗauka wannan duk kin ci bulus ne ba zai tasiri a rayuwarki ba? Kina gani ba zai yi ba? An zo an kwana, kin ci abinci, yau halin da muke ciki kin ci abinci, maƙotanki suna nan su ba su samu sun afa bakin salati ba. Kuma kina nan lafiya ki kallo, kina jin daɗi a ranki, har ƴaƴansu zo ki kore su. Su fito makaranta da ƴaƴansu da ƴaƴanku su zo suna tare, ana zumunci, ana gane juna, saboda wata rana kira su taimake juna, a dasa musu son Allah rabbi mai da zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciya. Amana suke a wurin ki ke karan kanki. Me zaki ku sai ki ga kai Allah ka je gida zaki ba wa yaranki abinci, ki koya masa rowa dan masifa da bala'i. A matsayin ki na ya mace, mijinki ya ɗauki amanar dukiyarsa ya baki, ki bi ki sata, ki haɗa da barayi a zuwa kidnapping ɗinsa. Ki haɗa da barayi a zuwa kidnapping ɗinsa. Kin ɗauka baya tasiri a yunwan da kike ji yau?
Kina ganin baya tasiri a yunwa da kike ji yau? Ya sata, ya ɗauka, ya sata, kina ji kina gani. Ba wannan ba, ana zaune, ki zauna, kishiyarki ki kashe ta har lahira. Ki kai je gidan bokaye, ki ɗauki mijinki ki kai sunansa gidan bokaye, a je a lalata rayuwarsa. Na ga matan da wallahi da ilimin ta, likita ce, tana aiki a asibiti, cewa aka yi za a yi mata kishiya, ta yi wa mijinta yana zazzaɓi, ta masa allura. Mijinta kusa irin allurar ta masa, allura ne da zai slow poison da zai kashe shi a hankali, ta kashe shi har lahira. Har lahira ta aika da shi. Mata mu ne, yau kina zaune kina kallo, kina zaune kina zuwa islamiyya, amma an jima ana ganin ki da kina bin bokaye da yan tsubu. A islamiyya kina tabbas kina zuwa islamiyya, ba wai ba ki zuwa islamiyya ba. Ina na fito islamiyya, ina za ni islamiyya, amma duk wani boka kin san inda ya fito. Yau banda lalacewa, ubangijin da ya hallace ki, ubangijin sammai bakwai kasai bakwai, ubangijin da ya kagi halitta lokacin da babu shi, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, Ubangiji mai komai, Ubangiji mai kowa, wannan ki ce zaki hada shi da wani halitta mai zuwa bayan gida irin ki, mai shan ruwa irin ki, mai kwanciya irin ki, mai bacci irin ki, mai tashi irin ki, mai zazzaɓi irin ki ya tashi. Allah shine wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi. Shine wanda ba shi da farko, wanda ba shi da ƙarshe. Ba ki yarda da wannan ba. Auren ki yau an waye gari wai zai baki magani, ki aihu ba. Baki yarda Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'al lahum man yasha aqima. Baki yarda ba. Allah ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya ba ku ‘ya'ya mata zalla, in ya ga dama ya ba da maza zalla, in ya ga dama ya ba da maza da mata. Idan Allah ya ga dama ya bar ku babu haihuwa, babu ruwan Allah. Baki yarda ba ne, sai ki je ki ce baki aihu ba, a je a ɗauki ya sa, wai zai sa magani a al'aurarsa, magani a al'aurarsa, da aurenki da kimarki da darajarki ya sadu da ke. Ga irin ƴaƴan su ne yanzu Boko Haram ɗin, kidnappers ɗin da bandits ga su a doron ƙasa. Ga su a doron ƙasa. Yara sun addabe mu da Boko Haram, yara sun addabe mu da sara suka, suna nan a musu addu'an kirki ma ba za mu iya yi ba. Ana fama, ko ba ka ba ne? Kin zo kin zauna, an tafi a makarantar da kike zuwa, islamiyya da kike zuwa, sai a samu kina soyayya da malamin islamiyya. Ko kuma a zo a same ki a cikin islamiyya, wani yana zuwa kina fakewa da islamiyya, a zo a ɗauke ki yau, gobe a zo a ɗauke ki, jibi a zo a ɗauke ki. Wannan duka halayenmu ne, kuma kina gani babu tasiri. To bari mu duba mu gani menene yake faruwa. In an ce zunubi, menene ma'anar zunubi? Zunubi shine saba wa Allah ta hanyar barin abin da Allah ya yi umarni da shi ko kuma yin abin da Allah ya hani da shi. Muna ganewa? Duk zunubi da kika ce in Allah ya ce ki yi, ki yi, in Allah ya ce ki bari, ki bari. Ai Allah ya gaya mana kuntum khairan ummatan ukhrijat linnas. Me yasa? Ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma, ko mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Saboda me? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Muna ganewa? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine kawai. In Allah ya ce ki yi, ki yi. In Allah ya ce ki bari, ki bari. Dole ki zauna ki duba kanki tun yanzu. An zo yanzu misali, muna cikin wannan wata na Ramadan. Wallahi dubu sun so su kai wannan wata na Ramadan ba su kai ba, wasu sun kai ba su da lafiya, wasu sun kai ba su da hankali. Ki duba girman Allah, in duba girman Allah, ubangijin da ya halicce mu, idan muka waye gari muka duba girman Allah, sai ki gani cewa akwai wanda ta fi ki kyau, ta fi ki ilimi, ta fi ki kuɗi, ta fi ki sura, ta fi ki isa, ta fi ki komai a society. Kina ganin ta haka, ana ganin ta convoy na janta tana, amma ba musulma bace. Ba musulma bace. Sai ki duba ki gani, sai Allah ya miki ni'ima na musulunci, sai kuma ya sa kika zo a talankanki. Kina ganin ni'ima na musulunci bai mamaye komai a rayuwarki ba? Da Allah ya sa kina musulma, kina iya faɗan kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kina salloli biyar, in Allah ya baki iko kina da lafiya da komai, ki azumin ki, ki cire zakkan, Allah ya hore ki tafi hajji. Ba ki gode wannan ba? Ki kiyaye hakkokin Allah ne ba za ki iya ba? Ƴaƴanmu an ba mu amana tun lokacin da an ce zunubi shine saba wa Allah ta hanyar barin abin da Allah ya umarni da shi ko kuma yin abin da Allah ya hani da shi. Idan ku haka ne, wanne da kike a rayuwanki? An ce ki sa hijabi, kin ce ba za ki sa hijabi ba. Haka ne?
An ce ki daina tafiya bazar bazar, ki daina yin mu'amala da maza, kin ce ke mace za ki iya ba. Ƴaƴanmu an kai su makaranta sun zama kamar wasu ƴaƴan inyamurai, kamar ƴaƴan da babu ɗanɗanon musulunci a jikinsu. Suna ganin wayewa ne wannan, saboda a baza mana yara, a lalata su, a zubar da mutuncinsu, a zubar da kimansu. Mun ce ba haka ba. Sannan gwargwadon yadda kowa ya jahilci Allah, gwargwadon yadda zai saba masa. Gwargwadon yadda kowa ya jahilci Allah, haka zai saba masa. Ba haka ake yi ba. Idan ba jahilci kika jahilci Allah subhanahu wataala ba, kina zaune a rayuwarki a matsayinki na ya, a matsayinki na musulma, kina zaune a wannan yanayin, me ya kamata ki yi? Eh, an ce ki roki Allah da Ramadan, wasu na neman su ga wannan Ramadan. Menene sunan Ramadan? Me ake nufi da Ramadan? Kalma ta Ramadan, abin da ake nufi da Ramadan, wannan gundarin kalma da ake nufi shine kuna. Shi kalmar karan kansa, kun gane a lugatan abin da ake nufi shine kuna, kuna ake nufi da kalmar. Muna gane? To kuna me yake konewa? Wace ce za ta gaya mu me yake konewa? Me yake konewa? Zunubai. Idan Ramadan yana kona zunubai, sai ki zauna a cikin Ramadan ki taro files ɗinki. In kwanaki 4 da suka wuce ki taro ba, yau Juma'a a kwana na 5 ɗin nan sai ki tara files ɗinki sama, daga sama har ƙasa. Idan kika tara files ɗinki sai ki fara dubawa me za ki ki ƙona wa'annan. Sai ki fara daga kan mijinki wanda ya fi kusa da ke. Idan ba miji ne da ke ba, ki fara da iyayenki, ki fara da waye, maƙotanki, ƙawayenki, waɗanda suke kusa da ke. Ya zaki? Na taɓa zaluntansa, na taɓa cutanta, na taɓa kaza kaza. Allah ya ce ba zai yafe abin da yake tsakanin mutum da mutum ba sai mutum ya yafe. Sai ki tuna, na yi mishi kaza, na yi mishi kaza. Ko ɗan dabara sai ki wani mun kama Ramadan, yau wa kwanan mu 5 ba roƙe ka gafara ba, dan Allah ina roƙonka. Abin da na sani wanda na maka da wanda ban sani ba, ina roƙonka ka yafe mu. Ina roƙonka dan girman Allah ka yafe mu. Na san ka san mun zauna tare, mun yi kaza kaza, ka yafe mun. Na yafe, ni ma na yafe maka duniya wa lahira. Kin san kin ji sassauci. Da niyyar abubuwan da kika yi a zuciyarki Allah ya yafe miki. An ci tara buɗe wannan hoto. Muna ganewa? Muna ganewa? Sannan Allah madaukakin sarki yana cewa waɗanda kawai suke tsoron Allah su ne waɗanda suka san shi. Duk wanda yake tsoron Allah shine wanda ya san Allah. Wallahi wanda yake baya tsoron Allah wallahi bai san Allah ba. Wanda yake tsoron Allah shine wanda ya san Allah. In kin san Allah, kin san Allah, za ki ji tsoron shi. Domin idan kika duba kawai, kika duba kika gani cewa da a ina kike, ke wace ce? Ki duba ki gani, ki duba cikin ikon Allah, ba ki duba hancinki kawai da idanki. Idan nan har abadan abada in ya tafi banda Allah ba wanda ya isa irin wannan idan. Ki duba irin kyawun halitta da Allah ya yi wa ɗan adam, ya bambanta mu da dabbobi. Ki duba irin communication da Allah ya sa, ina yaren nan kuna ganewa, ba san inda yaren ta yi ta fito ba. Mu yi Yarbawa, mu yi Inyamurai, mu yi Igon, mu yi Hausa, mu yi waye, mu yi wa duka. Yare ne wanda Allah ya sa, ba mu san lokaci ba, harshe ne kawai fa, harshen nan guda ɗaya shi yake yarurruka gaba ɗaya shi yake yi. Wannan harshe guda ɗaya idan an taɓa shi an taɓa rayuwar harshen. Haka ne ya sa mu yi zunubi, ya sa mu yi ƙarya, ya kontrolin ɗin mu. Wannan harshen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufa alaika haza. Mu duba ubangijin da ya hallace mu, ya sa mu za mu bautata masa. Ki zo yau ma malam kina zaune kina gani, baki ma ana cike da Allah, to Allah gafurur rahim, Allah zai yafe mana. Ba kya ma nadama, ba kya jin tsoron Allah. Shi yasa magabata suke cewa wanda mumini da yake zaɓen ya saba Ubangiji, ji yake kamar an ɗora masa ƙaton dutse a kansa, misali kamar dutsen das. An ɗora masa dutsen das a kansa, sai ya ji kawai yana tirit, kin san ba za ka so a ce ya fada maka ba, kana jin tsoro, kana ƙarƙashin sa. To haka mumini yake. Shi ko wanda ya saba da zunubi, abin da yake yi kawai haka yake yi. Idan har zunubi ya aikata zunubi, mun sai da kuda yake ko ba kuda yana zuwa ba sai kai haka, haka ake yi. Wani ba abin da ya dame shi ta aikata zunubinsa, ba abin da ya dame shi, ya saba wa Allah ba abin da ya dame shi. Wallahi idan kika san Allah, abubuwa da dama ba za ki ba. Mun waye gari yanzu a cikin watan Ramadan, ana zuwa tarawih, muna zuwa, ana nan muna tashi mu yi suhur. Aka ce duk wannan lokuta lokaci ne na yin addu'a. A lokacin da kike suhur lokaci ne ba a barki haka kawai ki ci abincin ba, sai aka ce ki roki Allah a wannan gurin. Ina Allah yake? Ba za mu roƙe shi ba wanda ya ce yana nan yana ansa addu'ar mai kiransa. Ba za mu kirayi Allah ba? Ashe har mun samu lokacin kwanciya mu yi bacci, ashe ba za mu kirayi Allah ba? Ashe ba za mu gode Allah ya mana arzikin ganin wannan wata na Ramadana mu gode wa Allah ba? Wallahi ni'ima ce, dole mu gode wa Allah. Abu na biyu, Da ya kamata mu sani shine a ciki lokacin da kika tashi da safe, rana yayi, ranan da kike cewa